Masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na al'adunmu na gado. Shirin al'adunmu na gado shiri ne da kan tattauna da jarumai waɗanda suka yi fice a ɓangarori da dama. Ya Allah tauri, kokuwa, dambe, sharu da kuma sauran wasanninmu na Bahaushe. Kamar yadda kuke gani, yau ina cikin garin Jega kuma ina tare da ciyaman na taurin Jega. Ban sani ba, ba a cewa sarki ya yanzu ko? Ba na cewa sarkin tauri.
Ba sarkin tauri.
To, ciyaman na taurin Jega. Ka in kira ma ruwa ko?
A ai gaskiya guda ce.
To, Alhaji Lirwanu Zidan, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
An barka ka da barka da zuwa kai ma, ya hanya?
To, lafiya lau.
To masha Allah alamin.
Ya kwana biyu?
To wallahi alhamdulillah da godiya.
To madalla, ka san kwana biyu dai ba mu haɗu ba.
Kwarai.
Kuma akwai kana ɗaya daga cikin waɗanda mutane suke bibiya ta YouTube da Facebook da sauransu, duk motsinka mutane suna bibiye da kai.
Wallahi gaskiya ne.
To makasudin wannan tahowa, akwai tambayoyi da an ka cika yawan yi min dangane da kai.
Gaskiya.
Kwana biyu ba a ganin ka wurin wasa. Kwana biyu ba a ganin ka wurin wasa. Wasu su danganta shi da wasu abubuwa da ba, amma an ce waƙa fa bakin mai ita ta fi daɗi. Ka je hutu ne na wasa gaba ɗaya kafin ka yi wannan dawowa ko kuma mi ka faruwa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaika salam a madadin 'yan kallo gaba ɗaya.
To alamin, ka zo da tambaya guda biyu iri guda kuma cikin lokaci guda.
To mu fara da ta farko.
Na'am, kace.
An daɗe ba a gane ka ba a hilin wasa kafin ka dawo.
Ta.
To muna son mu san menene dalili.
To.
Da ka so ka ja baya ne da lamarin wasa ka bari ko kuma a'a akwai wasu dalilai?
To alhamdulillah al'amin, magana ta taho daidai. Kusan in ce za a ɗora na inda an ka tsaya.
Ta.
Daidai gabar da mun taɓa yi da kai, ka taɓa yin tambaya makamancin irin wagga haka. Na gaya maka cewa ni a kowane lokaci ban mun cewa ma wasu da muka jera ta kan giwa.
Ta kan giwa, wannan gaskiya
Na ce maka a kowane lokaci ni ina da guri a rayuwa na in bari na baya na su dan sha iska, su dan sarara.
Gaskiya ne.
A kowane lokaci ina yin taurina Allah ya sanar min don in ɗaga masu ƙafa su ma su yi suna, su ma su zama wani abu a rayuwar duniya.
Masha Allah.
Dalili guda da sa na tsaya ga wannan lokaci wasa tauri ba don komai ba, ba don babu komai ba. Kawai na tsaya ne don in ɗaga ma na baya na ƙafa su ma su ɗan shiɗa.
Na'am.
To sai na ga na bayan na suna son su biyo da cin mutunci da cin zarafi ko cin husa ga lura. To dama ka san an ce mai abu maganin abi ne.
Na'am.
Sannan kuma Allah maganin mai abu.
Gaskiya ne.
Bahaushe hake mai jina Bahaushe na kuma duk abin da kusa in haɗi ga mana ka sani kuma wanda kallo sun sani.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
In ka ce na bayan ka kake son su sheda.
Na'am.
Shin da lokacin da kana nan ba su sheda?
A wallahi ba wannan mutum jiha ga a babu shi, bari mana waje ga jiha babu shi.
In kana sheda duk jiha Kebbi babu wani dan tauri mai sheda.
Al'amin shaidu hake ai ka gani kuma ka sani. Ai abu na wanda kowa sani cikin duniya.
To dama inda maza ka sheda in an ka magana tauri shine fage.
Na'am.
Akwai gagarumar wasan da ta yi aka yi ta jiha ko in ce ta wani yanki na wannan jiha.
Na'am.
Na wasu masarautu.
Na'am.
Kana ɗaya daga cikin waɗanda sun ka fafata.
Na'am.
Kuma kowa ya ga irin shedar da ka yi kai kanka.
Na'am.
Wasa ce wadda an ka sa mata wasu ƙa'idoji masu tsauri.
Na'am.
Wanda duk wani wanda aka zargi da cewa yana wani almundahana ga wasa ta ta ƙarhe, to ranar an ce ya zo ya nuna ba tare da ya zo ya nuna ƙwarewa ta.
Na'am.
Kana ɗaya daga cikin waɗanda sun kai zarunta.
Wannan gaskiya ne.
Kana ganin akwai wani saƙo da kan tura a wannan wasan, kasancewar har ana raɗe raɗin ma wasan ma ka ji tsoro ba za ka yi ba, sai ga ka ka dawo?
To kamar yadda kai tambaya, ai ka san an ce in an ka haka ji tsoron haka ji tsoron kira ji tsoron lahin da ka yi.
Gaskiya ne.
In ban manta ba al'amin, mun yau gama da kai nan wurin ga na ga maka cewa wannan wasa da an ka yi ina buƙatar yadda Allah ya kaddara na je kan giwa na ciwo ko tauri kan giwa.
Na'am.
Ni ma ina buƙatar wani ɗan garin mu ya je wanda na kusan in ce kowa ya sani ga harkar taurin, na hishe shi kuma na shirya shi, kuma ina buƙatar shi ma ya zama zakaran gwadon gwaci ga wannan wasa da an ka yi.
Na'am.
Shine aka ce dan momi, kuma kowa ya gani kuma kowa ya sani.
Wannan gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah masha Allah, Kai shahidi haƙi akan cewa wasan nan ban da niyyar yinta, kuma ban ma da lahiya lokacin nan, kuma ban da lokacin yinta.
Eh, akwai kira-kirayen da mutane sun kai, ni fa na kai ka gaban wannan lokacin.
Madalla.
Har nake cewa to mutane za su gaskata wasu maganganu da ake cewa wasan da kake yi dama shiri ne.
Na'am.
Kuma ka hito gaskiya, ni ne shaida ka yi wasa wadda aka son a yi nan wurin.
To masha Allah.
Eh. To amma ka ce ka ɗaga ma Dan Momi ƙafa.
Eh, to ina buƙatar shi ma yaro ya zamo irin na zamo. Na ce koyin Tauri Kangiwa wanda kai a shahidi duniya a shahidi.
Mi a dangantaka ka da shi?
Dan Momi Tumudu yaro na ne, kuma yaro na mai mutunci, kuma bias na ne ni. Garin Jega an ga zaɓe shi matsayin ciyaman, dan ban zaɓe shi ba. Kasan Allah shi ba da mulki ga wanda ya so.
Wannan gaskiya ne.
To Dan Momi ban ne zaɓe ba, Allah ya zaɓe shi.
A matsayin vice chairman naka.
Matsayin vice chairman ɗin na.
Yanzu dai a taƙaice shine mataimakin ka.
In Allah ya so ya yarda, yanzu haka shi a mataimakin chairman ɗin Jega Local Government Tauri.
To mu duba wata magana da ta shahi wasan nan.
Na'am.
Akwai wasu mutane da an ka kirgo sun kai final, cikin akwai wannan yaron naka.
Na'am.
Akwai Dan Momi, akwai Baban Gida, to na manci ko wane ne yaron guda gaskiya.
Na'am.
Gaskiya na dan shafa, ka san abin kwana biyu yanzu.
Kwarai.
Da baka kasance cikin guda ukun nan ba, iyakar jiya. Kai kuma ka yarda cewa baka cancanci zuwa final ba?
Daɗi na jiya. Ai wanda ya sani ya sani. Kuma mutane sun san abin da ka faruwa.
Na'am.
Ai an selecting ɗina in je ma final, na ce a'a.
An yi selecting ɗinka kai?
An yi selecting ɗina in je ma final. Ai ba haɗa ne wasa ba.
Eh.
Maharaji kuɗin wani ba haɗa ne wasa ba. Misali kawai dai an yi hakan na don a samu maslaha al'umma.
Ok, Jakko wanga mutanen ka, eh.
Na yaro mutum na dan ware.
Na gane.
An yi abin na bisa ga tsari, bisa ga ka'ida, an ga buƙaci ni in zo na ce a'a, a wanga yaro ya taka rawar gani kuma ya performance ga wasa, shi jami'in Dan Momi. Mun ga ce to mu yan ganki namu tsakanin Jega da Aliero da duk wanda an ganki namu wanda mun addage mun ga namu, misali wanga yanki namu. To mun yahi mun yaro ya je ga final matsayin mu mai da shi.
Na'am, shi Dan Momi.
Eh, kuma kamar yadda na bayani, in ba ɗaga ƙafa misali, ai da ko Jakko zai je final misali.
Gaskiya ne.
Dama abin da an kai ittifaqin akan cewa waɗanda ayon yanki su ware mutum guda, can mutum guda, can mutum guda, don a dai abin da zai shawa don abin na jiha zan awa kowa gaskiya adalci.
To ka san da wannan bayani, Zidan, ka bari duniya ana ta raɗe raɗin abin da ya faru, an wa wasu rashin adalci irin na Ali na Kangi, wasu wa duk ana cewa sun cancanci su buga wasan ƙarshe.
Na'am.
Ba a sa su ba.
Na'am.
Kana ganin za duk wanda ya je can zarumta ce ko kuma zaɓa ta an kai bisa ga wani dalili daban?
To masha Allah.
Ma'ana, akwai mutane da yawa da sun kafa cancanta.
Na'am.
Me yasa ba a ba su sun kakara tsakanin su a hidda ainihin jarumi ba da za a ce kowane gehe su ba da guda? Kana ganin wannan tsari shi ya yi daidai da abin da an ka gada ga wasan tauri?
To kaga farko dai ka shigo da wata magana cikin magana. In ana magana mutane misali kamar da Allah ka yi magana mutanen Kangiwa Arawa na buran wanda su ni gari ne.
Eh, yaran ka ne.
To eh, haba bayan mu.
To shikenan.
To mun aje suna matsayin suna ɗaya daga cikin wanda mun ka bari su dama Birnin Kebbi baya ga wannan maddat.
Eh.
Kaga misali wannan da an ka ɗauko wannan ɗagura ɗan yana ɗan waren Yawuri ne gaskiya.
Na'am.
To shi ya wakilci Yawuri har abin da ya kai Zuru kai ƙona misali wannan yanki. Mu kuma nan irin Jega, Aliero, Gwanzo da sauran mu na haka gabaki ɗaya su ɗan mu ya wakilce mu.
To.
Can kuma Birnin Kebbi gaba ɗaya har su Kangiwa har su sai an ce Baban Gida shi kuma ya wakilce su.
Na'am.
Sai an kawo abin adalci bisa ga yadda za a yi a bai sha tun daga irin gwamnati za a yi ga irin manya na za a yi.
Eh.
Kaga an kai haka an ɗauko kowane yanki. Kaga abin kusa in ce gaskiya ba a yi wani rashin adalci misali wanga waje ba.
To da wasan an ce kowa tashi ta hishe shi ne.
Na'am.
Magana wani a ɗora wani kan wani bata taso ba. Ka je cikin hili in jarumta ka ta cancanta.
Na'am.
So ni sai nake ganin a me yasa ba a ba da dama ba kowa ya taho a yi tankaɗe da rairaya? Missa an ka rage wasu tun kayan final a ce an kai wasu final.
To
Kana ganin tambaya ta yayi daidai da tsarin tauri wanda kun ka gada tuntuni?
Abinda annan ina bayan na ni kaina akan abin da an kai bayani kuma na gamsu da shi misali. Farko dai ban cikin Madalla.
Ba abin da ka gamsu ba. Yayi daidai da tsari wanda kun ka taho kun ka isko na gasanni waɗanda wanda an ka saba yi gaban ku koda kuna yara ne?
Banda an kawo gabaki ɗaya cikin shakata mu duka. Gaba ɗayan dai wagga wasa da irin wagga da an kai daga banda Wagga ita faranta.
Ita ce ta farko. Ta. Babu wasu gasanni da an kai ba, eh.
Ba a taɓa yi ba gaba.
To.
Ni ina baka bayani na bisa ga na jiya, ba hawayar ne na so kuma na da shi ba misali.
To.
Abin da ka ji shi ka faɗi akai ba abin da baka sani ba.
To wannan shi ya kai ni ga babbar tambayar da zan maka.
To masha Allah.
Shine an zo an yi rikici ranar da za a final ɗin nan.
Na'am.
Yan tauri sun hito za su yi wasanni, duk da an haɗa wasan da dambe, wasu suna ganin cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo cikas ɗin wasan bata samu yin armashi ba ko da za a yi ta.
Na'am.
Amma akwai wasu abubuwa da sun ka biyo baya waɗanda ka sani, ba sai na yi magana ba.
Wani mai abubuwa na?
Faɗa da 'yan tauri sun ka tada, suna aka cewa suna targeting ɗin wani za su sarai.
An yi bugu-mugu, an kai shi final, bai cancanta ba da sauransu. Yankin Jega, Kalgo da Bunza kuna ɗaya daga cikin wayanda aka zargi kun taho ko da kun tada wannan hasumi, kuma kana ɗaya daga cikin manya. Me ka sani dangane da wannan?
To alhamdulillah, masha Allah, na ji daɗin tambayar kai min ƙwarar da gaske.
Masha Allah.
Wallahi al'amin, duniya ka saurari na. Ka san ko cikin mutane akwai wanda aka ce ma dan Ibn Ibayyu. Wanda ka shirya abin da ba a yi ba.
Gaskiya ne.
Wallahi abin da ka faruwa, mun yi negotiate ne tsakanin mun yi maja tsakanin mutanen Jega, Kalgo da Bunza akan mu je da motocin mu tare lokaci guda. Mun kai kila mota 10 wani abu. Na rantsi ma da ubangijin da ya halicce ni Allah, na tsaya Kalgo, ni na je in sallah. Sai an tudu Allah mu jira mutanen Kalgo su taho, mutanen Bunza su sun kawowa. Wallahi muna wurin nan sai an gaci tunda an haɗu, ga mutanen Jiga, ga mutanen Kalgo, ga mutanen Bunza. A haɗa kai ƙarfi da ƙarfi a je wurin nan, abin zai ba da shawa. Ko ganin mu haka abin zai ba da zai ba da shawa. Wani maƙiyi Allah, macuci, wanda har lahira nan duniya har mu ta gama ubangiji ba za mu iya yahi mai mu ba. Sai ce wai ya rintse da Allah, wai mun yi shiri na wurin nan, wai za mu je mu yaƙi 'yan taurin Birnin Kebbi. Alhali 'yan taurin Birnin Kebbi wallahi ba mu da wata alaƙa faɗa ko da hankali tsakanin mu ko ci da rayuwa. Hasali ma kusan in ce kayan kwana 2 ga ayawa sannan mun yi waya da baban ya agalgala, ya kira ni. Ina kori na mace da cikin da gaskiya in between.
Guda ya kira guda dai. Kun dai waya a taƙaice.
Mun ga gaisa da shi akan cewa ana shirin fani, Allah ka kai mu lahiya, Allah ka sa a lahiya a ƙari lahiya. Wallahi sai wani munafikin Allah azuji wanda kuma muna tunanin cewa wallahi bai ga duniya lahiya. Ya zai kulli kullun cewa wai wallahi mun target din hada, mun target din hada, mun yi mi, mun yi mi, mun yi mi, mun yi mi. Amma wallahi ba mu yi kumi ga lura ba. Abu na biyu cikin bayanin da ka yi, wallahi ni an mutum wanda na farko wanda lokacin da wani an ka samu ala shi ne ya ɓace ba a yi wasan ba, ya zo yana ƙoƙarin bugun kayan makiɗi. Wallahi ni an mutum farko wanda na yi target ɗini na riƙe shi, har wani ya ce min cewa ɗan tauri in ya hau na san abin da tauri. A battun kara gaba ne gudun matsala, saboda ko kana mai gida ne, ko kana aboki ne, ko kana ina gina maka, zai iya ma illa ga wannan waje tun da ya rai ne ya riga ya ɓaci, in bai abin nan ba komai zai faru da bayan sai faru, amma sai abin da ya tunkara.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi al'amin, ba mu da hannu, ba mu da alaƙa, ba mu da shiri ga wa wani ɗan Birnin Kebbi wani abu wanda ba daidai ga lura ba. Amma munafiki ko lokacin annabawa ta tasiri, balle wa lokacin namu.
Balle wanga lokaci. To ina da tambaya kuma.
Na'am.
Me ya kawo saran kayan makiɗi? Mi makiɗi ya yi? Sannan yan wani ɓangare ne sun kai wannan aikin?
Eh to, game da muka ji labari, muka samu labari, inda ina wurin gaskiya ina je can muna magana akan abubuwan da ka faruwa na ababen aljibi da sauransu lokacin da ka in san ka abin da ka faruwa. Ka san abin da dama annabi ya ce ba an hukunci abin da baka da Bai bincike ba.
Sai ka yi bincike, wannan gaskiya ne.
Sai na yanke hukunci akan cewa ai kamar shi shugaban na jiha mai girma Basiru Ciyama shi kawo da matsalolin. Tsakanin da Allah da baya da na ji labarin na fahimci abin da yake matsayin na shugaba ni ma na wasu al'umma, na gane cewa ba lahini na ba shi ma. Illa abu na to haka an ka samu ga matsaloli haka. Wani ana tunanin mutanen Bonzani sun kai na abu saboda ɓacin rai, su ma akwai ɗan tarsu sun ka kai wannan waje a kamar yadda gaji da farko. Amma wallahi babu wani target, babu wani shiri, babu wani abu, illa abu ya riga faru na matsala ga wani lokaci. Amma ba haɗin kai na muka shi kuma wallahi ba su wani abu faru ba.
To.
Na'am.
Akwai jita-jita cewa shi makiɗin ma ya daina ya makiɗi. Ka daina wasa fage ne, ya daina ya makiɗi saboda ka kuna ɗaya daga cikin waɗanda sun ka lalata mai kaya, kana ɗaya daga cikin waɗanda ke adawa da shi saboda kuna tunanin ya hihita wani ɗan tauri sama da ku wanda shine baban gida a Galgala.
To alhamdulillah, masha.
Da gaske kun samu matsalar daga baya kun ka shirya, ko kuma dama dai babu ma matsalar?
To kamar yadda cikin bayani da za ku cikin ɗari aka kira ji Hausawa.
Haka ne.
Cikin bayani da ne ma zan ƙara bayani daga ciki ne duk ƙasa guda ce.
To ina jin ka.
Na gaya maka cewa munafiki lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi tasiri. balle Wanga lokaci namu.
Ballantana yanzu. Wannan gaskiya ne.
To wannan da an gama hacin an ka je an ka gama shi maki mu cewa wai ga abin da ka hora, ga abin da ka hora, ga abin da ka hora. Matsayi na babba yankin Jiga, Aliero, Gwandu misali, duk kusan ne shugaban haka tawar gaskiya. Shugabanci, ban ce wai sarauta ba, shugabanci na ci. Shugabanci mutanen duniya can magana gare su. Lokacin da abin faru sai ni gaskiya sai na ɗauke mai ƙafa ni kiran kaina. To sai an ban da damar cewa to tun da har na ɗauke mai ƙafa misali, to abin da an ga mai gaskiya ne. Sai abin ya tasiri akan makiɗin ga wani lokaci. Har ya ga cewa abin da an kawo mai gaskiya ne. Da Allah ya kaddara lokacin da za a shirya yayi ta dalilin masu da cewa ƙungiyar maharta na jiha an ka zo an ka zauna an kai bayani tiren tiren, sai a gano abin nan ba haka yake ba. Mu abin da muka tunani na Basiru ya ba daidai ba, ba haka yake ba. Ni ko abin da aka tunanin cewa mu mun kai kullu kullu a wannan abu ba haka yake ba. Sai muka wa junan mu hankuri.
Sai kowa ba kowa hankuri.
Kowa ba kowa hankuri, na'am.
An kauce wannan wurin.
An kauce wurin, na'am.
A taƙaice dai kuma har yanzu an shirya mi an matsayar ku da ku da Makiɗin ku yanzu ya dangantaka ku take?
Inna lillahi ko inna ilaihi raji'un.
Eh, ya dangantaka ku, saboda akwai wasu abubuwa da muka ga suna bijuwa da wadda sun ka bijiru. Yanzu kana iya cewa babu wata matsala tsakanin ku da shi?
To je jiya wani abu tsakanin shi sirri na amana ce, amma zan haɗa shi tun da ta kama. Wallahi je mun je mu gaisa Birnin Kebbi, dan mun je wurin wani issue, mun ce bari mu tsaya mu gaishe shi, don tsakanin da Allah. Nura tun bai kiɗan da muka alaƙa shi ta kasuwa. Ya sani muna wannan hulɗa shi tun lokacin misali. Wallahi jiya abin da yake faɗa mini, ɗan Jiga ka ya hankuri ga abin da ya faru kwanakin baya. Na taɓa roƙo ne cewa bai ta shi wasa tauri. Da an da mutum ɗaya, mutum biyu, uku, sai ta shi wasa. Tun babu kowa sai in yi wasa ta na ƙara wucin. Na ce Alhaji Nura baka shi ne da ƙarshe ƙarshen nan. To yanzu ƙarshe wallahi wallahi ga da je faɗa mai ita. Yake cewa wallahi ɗan Jiga yanzu inda ake in kai wasa, wasa ta ƙare. Da kayi wasa hili wacewa zai yi. Wallahi je
Shi yasa bai tadda kai ƙarshe, sai ya tadda kai farko.
Bai shi farko, yanzu shi ne tsakiya, sai dai ƙarshen nan.
Yanzu ƙarshen ya mai da kai.
Haba, lokaci ya tare mu.
To, mu dawo nan cikin gida, ka san matsaloli so da yawa.
Na'am.
Akwai wasu 'yan taurin ku musamman na nan Jega, duk da ban cewa da yawa don tsiraru ne nake gani, don ina da ma'abucin bibiya harkar tauri nake.
Na'am.
Wayanda muke ganin suna arashe arashe a Facebook, su zauna su yi bidiyo, su yi posting cikin group group na WhatsApp na tauri.
Na'am.
Mahiyawanci ina ciki.
Na'am.
Akwai yaron ku, tunda zan ce yaron ku baya zan kama suna.
Na'am.
Kamar Jabir Ayya.
Na'am.
Ana cewa akwai matsala tsakanin ne da taurin Jega, an dakatar da shi wasa, kuma ya zo ya buga ya yi wasanni misali kamar ba da izinin ku ba.
Na'am.
Kana ganin kai nan inda kake shugabanci wata baraka ce ta zo ta barke cikin garinka?
Lahiya lau ake cikin gari na insha Allah harkar tauri.
Me yasa wannan yaron ke abubuwan da yake in lahiya lau ake? Tunda da yanzu yana ɗaya daga cikin waɗanda zan gani baya nan tsaye suna yi maka escort.
Ina ganin kamar da ka shigo garin gana mu ka shigo na saman hanya kamar kayan bayani yanzu.
Haka.
Already ban da shirin zaka zo misali.
Haka.
Ka dai tona unexpected ka to garin To na biyu kuma kwacce maka tsakaninmu da ɗan tauri ba jami'ar Ayaba kowa ɗan tauri a garin Jiga.
Wannan gaskiya ne.
Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, lahiya lau muke da kowa tsakaninmu.
Ita wannan sanarwa da kun ka hidda ta cewa kun dakatar da shi, me ya kawo wannan matsala? Me ya kawo ta?
Wannan family issue na an sanar an ƙara nan matsala.
An ƙare da wannan matsala.
Eh, lalle
Yanzu da ku da Jabir Ayya babu matsala.
Taurin Jigar jami'ar Ayaba su matsala kuma lahiya lau suke.
To, bari mu ruhe da wata babban magana mai muhimmanci wadda ta karaɗe duniya yanzu.
Ta.
Da ka tashi dawowa wasa, ka zo da kimanin adda, wasu su ce 200, wasu ce 170, wasu ma har 300 sun gaya mini.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk da har yanzu Allah bai sa ni haɗu da faifan ita wannan wasa ba, ba a kawo mini ba.
Na'am.
Abin da aka sani ga ɗan tauri musamman nan, ya yi jarumta a gane shi da adda 15, in ma ya yi tsanani a gashi da 20.
Ƙarshe kenan.
Ni dai ban ma taɓa ganin 20 ɗin ba a wasanni da nake gani na.
Na'am.
Kai kuma ka zo da addar da ta kai kila 200, wanda ga yanayi na ƙasa yanzu ko 3,000 uku take addan nan, abin da haka shiga addunan nan ana sa ran zai kai kusan 300,000, huɗu zuwa ma biyar haka ko sama.
Na'am.
Sako ne ake son a tura ma wasu, wasu ne aka son a ci rai, ko kuma wata jarumta ce aka son a nuna mutane an hito da ita?
Al'amin kenan.
Na'am.
Al'amin, ka ɗauko babban magana.
Eh.
Kuma da babban ansa.
Komi yana da dalili.
Wato in baka manta ba nan na haɗa maka cewa tun ɗazu kuma na koma gaba na kuma mata shi. Na ɗaga ma yara ƙafa sun suna.
To.
Ko toni gehe ana iya makin yaro.
Na'am.
Tun wasan matakan giyo na ce to zan ɗan tsaya in huta in bari yara su suna san su ga duniya.
Gaskiya ne.
Na haɗa maka alamin in ina ba wasu da ka ji gani jarumi jiha gaba a yi ne wallahi.
Babu jarumi.
A ka sani kama.
In dai kana wasa babu jarumi, babu maza gaban ka.
Ina.
La ilaha illallah.
So kamar na maka ita sababi a ganin duniya kuma yana da sababi a rayuwa.
Na'am.
Da na tashi dawowa bisa ga wannan munafikin Allah nan ɗan ƙasar ta jahannama da ya munahicin nan ga Alhaji Nura.
To.
Da an ka shirya sai mun ka shirya akan zan dawo hilin wasan tauri.
Haka.
Wallahi ba haka na su ba. Wallahi al'amin ban so dawo tauri ba sai ina da katan 10 na adda karkar.
Katon 10 duk duk katon guda kwara nawa a ciki?
Katon 10 na Kwarasta a ciki ne.
60.
Kwarasta a ciki.
Yanzu nawa na ka dawo da su?
Uku ɗina bai.
60 so uku.
Sun sai uku ɗina.
Suna 180 kenan?
Ba ga su kai 200 ba.
Adda 180 ka dawo da ka dawo.
Sun dawo da su.
Kuma ina zuwa hilin tauri, abin da faɗa maki mu cewa ne ga sunan ban fara wasa tauri sai na samu wanda adda rabin rabin nan, wanda ina nufin ma'ana rabin katin sanin mu fara da shi.
At least ko da yana da 50 haka ko Ko 40 kana fara da shi.
Ko 40 gari ina fara. Ina iya da shi. Ya to mu dan ja tun da har suna, akwai masu cewa suna iya jayayya da yan tauri su suna a'a ba komai, ka to mutum mai to mu yi.
Sai ka hita da 180. Kuma ka yi sanarwar cewa ba ka fara wasa sai an samu wanda adda ko da 40 na.
Ko 40 na.
An samu?
Wa mutum in ji mutuwa. Kuma na yi alkawali, kuma na yi sanarwa. Duk ɗan taurin da aji ga, duk ɗan taurin da jihar Kebbi, kwato hilin taurin adda kwara 50 kyankyan ya kar kwara 20, ni na yi alkawalin zan ba 20 ɗi ne.
Za ka mai san mai abi ne.
Kowa dan nan ku hau shekara guda war haka.
A duk wasan da za a je in dai ya kare 20.
20 ɗaya kare su.
Ta.
Amma shaɗi wasan yi da kowa jihar Kebbi. Yanzu a ƙara wasan iska. A ƙara wasan dubaru. A zo a yi ta magani da magani. Guri na guda ka ɗauki adda na ka duk zan za su ban kada cikin leda. Sai ɗin leda na ba ta kashi. Maganar da nake ta wasan iska yanzu na aje ta.
Ta.
Magana wasan da nake ta matsala komi da komi, a'a, zo a yi sahihin maganin na za a ci abu.
Maganin ka ya hishe ka.
Idan an kai magana shine za a yi yanzu.
Ta.
Na yi alƙawari duk wanda to ma su jiga na musu rigi tun daga dinana. Kwatte adda 30 garin jiga kare 15 zan ba shi 15 ne.
Za ka mai san mai abi ne nan wurin.
Jiga.
Kuma nan gaban makiɗi za ka mai san mai.
A to ina da magana duniya ka ji na ban ina kai da wani ba kai ba.
Gaskiya ne.
Kuma akwai media da misali akwai Facebook wanda da an yi ɗin an yi haka na ce ɗin ga da an yi ɗin sai a ce mai ina alƙawari, sai in maka haka sai a ce na ƙarya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
30 ɗaya ka tausu ka ɗaya su leda.
To baka amsa tambaya ta ba.
Wata tambaya ciki?
Duk da ka ce yara ne hake son ka nuna ma. To yaran sun gane cewa yara ne.
To ni ai abin da aji ta rayuwa. Ina iya mutum.
Ai amfanin ka aika sako kuma ya isa inda haka so.
To abin da suka gani ɗan a duniya. Yanzu misali mu dawo cikin birnin Kebbi. Farko dai ina alfahari da wani bawan Allah da aka ce Magi.
Magi to.
Magi dan ana aro, wallahi mutum na wanda ka alfahari da ni ƙwarai a rayuwa. Hasali ma ina ganin su da kai wallahi mai ita.
Ta.
Akwai irin su ɗaya. Akwai irin su Kudul na Ilila. Ai yana da yanzu. Amma kuma kaga ban iya haɗa gama magana iri ne gare shi.
Ta.
Akwai irin Dogo Tambarin Gatsi. Ban iya haɗa gama magana ni da gare shi. Sannan akwai Abu Mutuwa.
Na'am.
Ban iya haɗa gama duk waɗannan na gare su mutane wanda ganin kima da hiyata na hankalinka.
Eh, su ka cire su.
Na cire su. Sannan kuma akwai Alukatubu.
Ta.
Shi ma na ɗebe shi. To ina ganin akil suna manya wanda ka taurin yanzu.
Eh, akwai na malam wannan. Su Alu na Malam Labu ko su?
Ai shi na ɗebe shi.
An cire shi ciki.
Bayan su bakin dai warin mu zuwa ƙasa.
Ta. Ta.
To ban ɗebe kowa ba.
Baka cire ma kowa hulla ba.
A to.
Ta jama'a.
Har da aboki aka ce ma Hadi, dan duk bin kai wani aboki dan tauri irin Hadi ƙwarai ku. Ina ji da Hadi ƙwarai ku aboki ne, amma har shi ban ɗebe kuma.
Yanzu maganar da hake ciki dai a taƙaice.
Na'am.
Duk wani Buhari, duk wani Buhari, duk wani Babangida, duk wani wa. Waɗanda an ka kamar irin su da aka sani suna zuwa da adduna.
Na'am.
Da yawa. Ko su in sun dai taho da 40 sun ka kare 20, za ka mai da 20 ɗin nan.
Wallahi. In so 10 an kai su 10 zan ba su, in 100 ne 100 Kowane na, da wanda zai taho yau.
In ma akwai wani wanda ba a san da shi ba ma da shi cikin jihar Kebbi yake.
Eh, matsala wa ɗaya ƙaya cikin 40. Da sun kai 40 ya kai 20 ci wurin nan. Amma da shi ɗiwa duk adda kare cikin leda ba da ita ba.
In dai ya kare ta cikin leda ba da ita ba.
Ba ban da wani abu. A yadda da cikin leda a kare kuma in an kare a watsa ƴan kallo guntayi.
Taw.
Kai ma tsakanin ɗan Allah alamin da ka ji na gani kusan abu guda ba. Muna dawo guntun adda gida muna yuƙaƙe da suwa. To alamin da ka ji na gani da na tauron tauron na wani abu kwa gani ya ce min na yi duk abin da aka yi na yarda da shi. A kare ƙarhi yanzu komiya na a kare a ba in ban hili gunda su ma su wani abu abar su isa da shi a taurin yanzu.
To bari mu koma can inda ka yi wasar.
To.
Kai nawa ka kare cikin 180?
Madalla, alhamdulillah, ai ga wani ɗauka dan har zo harko banza. Na ce ai je saƙon da basuwa.
Ta.
Na ce ga ƙaddoni na aji ban tauri sai na samu wani ka biyo mini. To an yi wasa nan Malala birnin Kebbi. To gurin ka a ga ciwo dan gaskiya akwai yara sun to wasa a drone da ta da suran nan. Azum sun dan ba su matsala gaskiya, sun dan ba shi su.
Ta.
An ko kullu sun an ga kuma ne ce wani abu Allah ne kawai su mashi ne aji ga rayuwata.
Ta.
Da an ga wannan abu gagan tun ce shi ne doka ni na kala din domin ni in daina na kuma na rawu din.
Ta.
An je dan wani shi je wasa tauri ko an gaji mareci yayi ƙwarai. Ko ni je hili ina ganin kili 6 7 sura minti 2 na shiga hili. Kan 7 da minti 2. Ana ma ƙirga sake magana wani waje. To ina sauri na dan kan adda zuwa 5 zuwa 7 zuwa 8 na aji na wuce saboda lokacin sallah ga gaskiya.
Bakin abin da kai kenan.
Da yake gaskiya.
Dangane da matsalar taurin birnin Kebbi gaba ɗaya da kuma abubuwan da aka yaɗawa ga midiya.
Na'am.
Shi za ka rufe da shi, Lirwanu Zidan.
To wani
Mi as saƙonka ga Masoya tauri na duk duniya, tunda taurin birnin Kebbi yanzu duk na duk duniya ne.
Wannan gaskiya.
Ko ina kamar coverage ma a yada tauri, babu kamar inda aka yada taurin su kamar birnin Kebbi.
Wannan gaskiya.
Saboda kuna da 'yan social media.
Kwarai.
To ka yi amfani da wannan damar ka aika sako ga kowa da kowa a san matsayinku da kuma halin da tauri yake cikin a jihar Kebbi.
To, kamar yadda ka yi magana ga duka duka ayyukan mutum uku zan ayyanowa ciki sai sako isa ga sauran masoyan duniya. Farko dai akwai wani babban masoyi na wanda kuma dan uwata ne gaskiya na jini. Amma kusa in ce dai alaƙa mu da ƴan ba ta kai ƙarfin yanzu ƴan uwantaka da a tsakanin shi ta duniya ba misali. Ƴan uwantaka mu da shi tana da rangar tangarɗa saɓanin alaƙar shi ta duniya. Ana ce mai ɗan hajiya. Yana nan ma aure zai kwanukan gaba, ina ganin gaskiya baki ne sun ma zo za ku tana tare da niya kan zai aure gaskiya kwanukan ga. To, yana daga cikin masoya na duk duniya baki ɗaya. Na biyu akwai irin su Naziru Yu Marafa misali. Kai ba ka ciki saboda kai kaga yanzu kai maka misali programs. Akwai Naziru Yu Marafa. So ƙarshe uwa uba dai kan gaskiya in na ce garin Kano ita mutum wato na wannan kan na ban kyauta ba. Kano kan masoya na a cikin Kano kusan in ce Najeriya in ka ɗebe gari gaskiya to ban iya cewa kila ko cin gari ya zo daga Kano ta kama 10 da yawa.
Gaskiya ne.
To ban san ina da masoya da yawa cikin duniya ba irin jihar Kano ba gaskiya cikin duniya. Akwai su ko ina kam.
To masha Allah.
Amma na Kano su abban iya magana gaskiya kansu. So ina miƙa saƙo gare su na godiya da irin yadda suka fafutuka da ni a kowane lokaci, da mutan Kaduna da na Abuja da ko ina cikin faɗin duniya ga. Ehem, akwai kuma gaskiya mutanen America.
Mutanen America.
Akwai gaskiya Bank America gaskiya. Wanda gaskiya mutum da ke ƙoƙari wurin yaɗa ni sosai, dan gaskiya yanzu post ɗin wasa ta kana ganin 2 million abin ga something views da sauransu da like gaskiya haka ɗin ga. Akwai gaskiya kuma mutanen Ghana sosai su ma.
To shi kenan.
Gaskiya bai akwai su gaskiya duniya dai zan je jami'an gabaki duniya. To gaskiya ina ƙara godiya da kuma jinjina daga masoya na faɗin duniya duk inda suke baki ɗaya.
To idan mai yana ji na, zan turo ma link ɗina ni ma. A riƙa yi min sharing ni ma ina buƙata.
To baka yi Allah sai to kaɗai ga Naziru Marafa da an ga Naziru Marafa ta ƙari.
To shi kenan, muna godiya ƙwarai. Muna yi maka fatan alkhairi, kuma na gode da ka bani dama cikin wanga takaitaccen lokaci kuma mun ka tattauna da kai kuma da saƙonni masu muhimmanci.
Na'am.
Ina yi maka fatan alkhairi.
To ni ma ina fatan alheri, Ubangiji Allah kai ka gida lahiya, Allah ya tsare hanya. Kuma in Allah ya so ya yarda ni wato abin da ka mamaki da 'yan taurin jihar ga.
Amin ya rabbi.
Wato ba alfahari ba. Wato ban iya da kowa gaskiya.
Ba ka iya adawa, babu wanda ya kai matsayin ka yi adawa da shi ne ko
To wallahi amma na so mutum ya dan goga. A dai dan gaba.
To ba ka sake ba da abin nan sako ba? To ka jira mu ga mi abin da mutane Ba ka yadda za su iya ba.
ba su iya ba. Idan Allah ba su iya ba.
Rantsuwa ba ka yi Zidan.
Ai kaga yanzu abu ya ci ni kenan. Ga magana gero hidda ka fara ta dan ka misali dai misali ba alfahari dai cikin musulmi nake.
Gaskiya ne.
To kuma ka rantsuwa bar a duniya. A duniya da alamin da na da ka buƙata. Ƙasa yanzu aka katan uku wanda ba buɗa ba.
Katan uku.
Wanda su wannan aje suke. Na amanu alƙawarin cewa nuna na ga mai ai duniya ka jina. Zan je wasu da katan 10 na adda. Sai a guriya ne sai an yi haka nan kuma sai an kira ban ƙwayo cikin leda. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, tara, 10, sannan in ɗau sannan in zube ko ne gaba ɗaya a gani. Sannan in zaɓo in zaɓo in wanci ga in ci yaro ɗauko ɗaba da su aka yi ba sai a buga ta ƙasa a kai da sai a ba gungunta ne.
To.
Akwai abubuwa da yawa al'amin.
Allah sa wanga ƙalubale mu samu wanda zai karɓa.
Al'amin kuma gaskiya ko fara karɓa ta yi. Ya je ya misali ya fara gwada wani abu na faɗi. Wallahi zan ƙara bashi wasu kuɗi rafa ko na nawa ban faɗi ko nawa nawa ne. Yan dubu dubu, yan 500, yan 200 in ba su kyauta da saboda ya ƙoƙari.
To madalla.
Saboda ya goga da wanda aka goga da shi.
To jama'a duka duka nan ma haka ƙarshe wannan shiri, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. A madadin shi Lirwanu Zidan, chairman tauri na Jega. Ni Alamin Sokoto da ke cewa ku huta lahiya.